Ina yabo gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da rikicin naɗin sarautar jihar Kano a karo na 11. A wannan karon za mu tattauna game da wasu bidiyoyi guda biyu. Bidiyo na farko wani takaitaccen bidiyo wanda a cikinsa aka zanta game da, ko mu ce aka yi bayani filla-filla game da abin da ya faru a kotu a jiya Alhamis, cewa ga abin da ya sa gwamnatin tarayya take da hurumi a cikin wannan shari'a, wato shari'a tsakanin Alhaji Sunusi Lamido Sunusi da Alhaji Aminu Ado Bayero. Mun san cewa tun a baya ɓangaren mai girma Alhaji Sunusi Lamido Sunusi suna ikirarin cewa kotun tarayya ba ta da hurumi na ta tsoma baki a cikin wannan shari'a ko a cikin abin da ya shafi rikicin naɗin sarauta na jihar Kano. A cewar mai magana, kotun ta bankaɗo shafuffuka ɗaya bayan ɗaya masu yawa waɗanda suke tabbatar da cewa tana da hurumi game da wannan shari'a, tana da ikon ta saurari koken Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda a jiyan kotu bayan nan ta sanya yau Juma'a ita ce ranar da za ta yanke hukunci na ƙarshe game da wane ne ya cancanta a matsayin sarki, wane ne akasin haka.
Assalamu alaikum, mai magana Guza Sharani, ɗan ƙaramar hukumar Birni cikin mazaɓar Jakara, Muskwani Chapter. To alhamdulillah, mutane ba su fahimci kusan abubuwan da aka sa a gaba ba, amma da taimakon Allah yanzu za a buɗe abun kuma mutane za su fahimta. Na farko dai, yau ɗin nan shine 13 ga wata da mai shari'a ya sa cewar za a dawo kotu domin ya faɗi matsayarsa akan yana da hurumi ko ba shi da hurumi, wanda lauyoyin tsulawa suka ƙorafi cewa kotun ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara. To amma da ikon Allah mai shari'a ya sa ranar 13 ga wata, yau kenan Alhamis, za ta faɗi matsayarta, tana da hurumi ko ba ta da hurumi. To alhamdulillahi ta faɗi matsayarta, ta faɗa cewa tana da hurumi ta saurari wannan ƙara, kuma ta faɗi section section na doka da ya ba ta dama da hurumi na ta saurari wannan ƙara. Kuma ta buɗo section ɗin, ta ce su ma su buɗo, kuma suka buɗo suka gani. Can ma suka buɗo shashi wajen shida ta buɗo, ta tabbatar musu da tana da hurumi, kuma su ma suka tabbatar tana da hurumi. Sannan ta gaya musu cewar to za ta tafi direct cikin shari'a. Ta kuma gaya musu kafin ta shiga cikin shari'a direct, umarnin da ta bayar na Sunusi ya fita daga gidan Ƙofar Kudu, Aminu Ado ya shiga cikin wannan gida, shine halattaccen sarki wanda doka ta sani. Shin an bi wannan dokar? Sai aka gaya mata cewar ba abu ba. Ta tambayi wakilin 'yan sanda da wakilin 'yan sanda da yake kotu, ta ce an bi umarninta. Hukumar wakilin 'yan sanda na jihar Kano ya gaya mata cewar ba a bi wannan umarni ba, har yanzu Sunusi yana cikin wannan gida. Ta ce to shikenan Allah ya ta ce to za ta ɗaga wannan shari'a zuwa 14 ga wata, ma'ana gobe kenan Juma'a. Za ta faɗi matsayarta, za ta kuma yi judgment, sannan za ta faɗi, za ta yi ruling. Abin da ta faɗa kenan, ta ce gobe a dawo 14 ga wata. Wannan shine abin da mafi yawa 'yan uwa ba su fahimta ba, ko kuma a'a sun fahimci wani abu daban. Wannan shine currently abin da aka faɗa a kotu, kuma shi aka yi. Don haka gobe kotu za ta ɗora, gobe kotu za ta ɗora ƙarfe 8 na safe za ta ɗora, kuma insha Allah mu ke da nasara. Allah kuma ya taimaki mai girma sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, Allah ya bashi nasara a dukkanin wannan matakai da aka sa a gaba.
A fahimtar ka naɗin da aka yi baya bisa doka. Kamar ka sake nazari ne akan wannan maganar ko kana kan maganar?
A ina kan wannan maganar, malam, domin ba kuma ca ne naɗin da aka dan wannan ma na ga sun fassara abubuwan da na yi, wato rubutun da ne wasu fassara shi zuwa abubuwan da ba su na faɗa ba. Wato title ɗin takardata shine, ko kuma rubutuna shine, wato the nullity, wato kamar wani ba lalle ka ce wai daɗin da aka yi ɗin bai yi ba, amma akwai wani abu da zai iya nullifying, wanda zai iya goge naɗin da aka yi sakamakon a fahimta ta tawassuli da aka yi da abin da babu shi, kuma ba a yin gini akan iska.
Lallai ina kan wannan abu har yanzu, amma wannan ba kamar na faɗa ba wai shi yake nufin cewa idan gwamna ya yi abu babu ba. Lallai idan aka bi hanyoyin da aka bi, a fahimta ta, ina ganin za a iya nuna wata lam'a a cikin dokar da ake magana da kuma samun wani abu da zai zama akasin abin da aka yi yanzu.
To gaskiya ne abubuwan da na so in yi tsokaci a kansu kamar abubuwa ne guda biyar, kuma kamar kai barista, ina ga zan fi mai da hankali kan abubuwan da suka shafi doka, ba abubuwan da suka shafi siyasa ko zamantakewa ba. Abin kuma da ya sa na yi maka tambayar nan ta ƙarshe, saboda ita ce na so in fara magana a kai, kuma wato na karanta rubutun naka, na yarda da duka abubuwan da ka tattauna a ciki, ƙarshen ne kawai muka sha bamban ni da kai, kuma shi yasa na sake tambaya in ji ko wato kana kan fahimtar ka na
Ko ya canza matsaya?
Malam, ina kan shi, lalle ina kansa.
Eh, to gaskiya ni na yadda da tattaunawar da kai a rubuce da faɗan da kai da baki a wancan lokacin da kuma yanzu, cewa gaskiya ne abin da ya faru, akwai doka a 1984. Kafin 84 ma akwai dokoki, amma akwai dokar 1984 wadda ita ce aka naɗa Sarki Muhammadu Sanusi a ƙarƙashinta a shekara ta 2014. To da aka zo 2019 sai gwamnatin Ganduje su ta yi dokoki a ciki hadda wato sabuwar doka wadda ta ce ta soke dokar 1984, wato 1984. To sai ta ce ta soke wannan doka, ta kuma yi sabuwar doka ta maye gurbin wannan doka, ta kuma ba wa gwamna ƙarin wato iko akan harkar masarauta, sannan ta raba masarautun Kano gida biyar, ta ma yi bayani akan su wane ne za su iya zama sarakuna a waɗannan masarautu guda biyar da ta ƙirƙira. To wannan ita ce dokar da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje a lokacin ya yi amfani da ita wajen naɗa sababbin sarakuna guda huɗu tare da Sarki Muhammadu Sanusi. Sannan ita ce dokar da daga ƙarshe ya amfani da ita wajen cire Sarki Muhammadu Sanusi ya saka Sarki Aminu Ado Bayero, ko kuma ya ɗauko shi daga wata masarauta ya kawo shi. Wannan abubuwan da suka faru lokacin an sani, kuma dama bayanin da barista ya kenan. To wannan aka yi a cikin makon nan da muke fita, ita kuma sai ta ce ta soke dokar da aka yi ta alif dubu, wato 2019, 2019. Amma bata ce ta dawo da dokar 1984 ba. To kaga kenan wato ba za ka ce dokar 1984 ta dawo ba, amma dokar 2019 ta soku. To shi abin da barista yake faɗa, da gwamna kuma ya zo sanarwa sai ya ce wato ya yi tawassuli, duk da yake barista wato za mu iya ta maganganu a kan yaran, amma gwamna ya amfani da kalmar guided by, ba cewa ya yi kaman by the powers conferred on me by wannan dokar, ta hanyar wato ikon da wannan doka ta 1984 ta bani, ba haka ya ce ba, ba kuma cewa ya yi relying on, misali ina dogaro da cewa ya guided by, ma'ana kamar ina ɗaukar izina daga dokar 1984, wanda kamar yadda barista ya ce babu ita. Sai ya ce da kuma wannan dokar da aka yi ta 2024. To gaskiya gaskiya ne na yadda da barista cewa dokar 1984 babu ita, ta 2019 babu ita. Inda muka bambanta da shi shine to wannan ya shafi halaccin sake naɗa shi Sarki Muhammadu Sanusi, a fahimta ta bai sha, saboda dalilai guda uku. Dalili na farko shine ita dokan nan bata ce ta dawo da dokar 1984 ba, amma sai ta ce ta dawo da duka traditions da customs da ake amfani da su da kafin dokar 2019. Ina ga barista in kana da dokar ka dubo mana, ta ce traditions da customs. Traditions da customs ba za su dawo da dokar 1984 ba. Amma abin da nake so mu gane, kafin 1984 akwai sarakuna. Kuma sarakunan kafin 1984 gwamna ne ya naɗa su. Kuma saboda haka akwai customs da traditions, wato akwai al'adu wanda ƙarƙashin su dama gwamna ne yake naɗa sarki. Wanda za ka ga ana mata yawo da maganganun gwamna Abubakar Rimi, kaga ai shi kafin gwamna. Amma a lokacin ma yake cewa ai gwamna ne yake da ikon naɗa sarki, yake da ikon cire sarki. Saboda haka kaga kenan in ma babu dokar da ta ba wa gwamna, wato 1984 an kauda ita, kuma babu dokar da ta ce wa gwamna, misali barista ko za ka dan mute.
Mana ji Wallahi. Ko ni.
Kaɗan yi muting, ina ga za ka fara ji. Kila za ka fara ji yanzu in kai muting, don muna jin ƙara mu ma daga ɓangaren.
Ina ga bara sauka.
Ok, to barista zai sauka ya dawo. Ni abin da nake cewa, to kaga in ma babu dokar 1984, Dr. Nura, akwai al'ada wadda aka saba da ita, wadda dama gwamna ne yake naɗa sarki. Saboda haka ko akwai doka a 2024 ko babu, gwamna Abba Kabir Yusuf zai iya amfani da customs and traditions wadda dokan nan ta 2024 ta ce ta a dawo kansu a soke dokar 2019. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu, kamar yadda shi kanshi barista ya faɗa. Wato Abba Kabir Yusuf cewa guided by, sai ya kawo dokar 1984, sai ya ce and, sai ya kawo dokar 2024. Barista, ban san ko ka dawo ba. Yau wato abin dai kana jin mu ya, ina jin kai ne you are
Amma shi ba a jin shi. Kai ba a jin ka, barista.
Amma is he muted?
A'a, ba muted ba ne.
Okay.
Mu dai muna kai wataƙila kana jin mu amma ba ma jin ka.
In kana jin mu ka gyaɗa kai kawai sai mu ci gaba, ko da yake in na gama tattaunawa ina ga kila zai dawo ko yana da wani ƙarin tsokaci. To kenan ko babu dokar 1984, dokar 2020 sai ya ce izina, wato guided by 1984 law ɗin da kuma 2024 law. Kaga dokoki biyu ya izina da su.
Biyu,
Saboda haka in ma ka ce dokar ta farko da ya nema ya yi izina da ita babu ita, to ai doka ta biyu akwai
ta. Doka ta biyu, eh.
To doka ta biyun kuma ta ba shi iko bayan ma ka bar, wato na farko na ce akwai al'adu, customs and traditions, wadda dokar ta faɗa. To sannan a dokar, ina ga sashi na huɗu ne ko na biyar, ya ce powers of the governor, sai ya ce an ba wa gwamna iko, wato gwamna ya je duk abin da ya kamata a yi domin a dawo da masarautar Kano yadda take kafin dokar 19 2009.
Eh, 29.
Ban san barista ko kana ji na yanzu ba.
Ina ji malam, kana magana akan cewa ba doka ɗaya aka yi amfani da ita ba, doka biyu ce.
Yawwa, na farko na ce customs and traditions kawai sun ishi gwamna ya yi wannan sabon naɗin in yana so ya yi. Saboda dama akwai wannan al'adar, kuma al'adatu muhakkama ba iya a ƙarƙashin shari'ar musulunci ba ne. A dokokin bature kansu, customs and traditions na yadda ake abu zai iya zama hujja a gaban kotu. Yana ɗaya daga cikin ma sources of law wanda duk ɗalibin law a aji ɗaya ake koya masa cewa akwai majalisa ta yi doka, akwai al'adun da ake amfani da su wajen yin wannan abin. To kaga kenan na farko customs and traditions. Na biyu sai na ce ita kanta dokar, sai na ce dokoki biyar izina da su: 1984, wanda kamar yadda barista ya ce babu ita kuma ba a da ita ba, matacciya ce, ba a dawo da ita ba. To amma sai ya ce guided by wannan 1984 din da kuma 2024. Saboda haka kaga dokar na 2024 kuma ƙarƙashin sashi na huɗu ko na biyar ne, sai ta ce powers of the governor, sunan ma heading din kenan. Sai ta ce an ba wa gwamna dama ko kuma an ba wa gwamna umarni ya ɗau duk matakan da zai ɗauka wajen dawo da masarautar Kano yadda take kafin 2019, kafin dokar da gwamna Ganduje ya yi kenan. Kaga in kai watsi da dokar farko wadda gwamna ya yi izina da ita wadda babu ita, to gwamna ya yi izina da doka ta biyu wadda ita kuma akwai ta. Wadda kaga kenan kuma a doka, a law, alƙalai ma sukan yi wannan kurakuran. Lokacin da muke tattauna tribunal ɗin Kano, ai akwai kurakuran da ta yi, za ta ce sashi na kaza na doka amma ba wannan sashin ba ne, amma abin da ta faɗa ɗin kuma daidai ne. To a nan doka ba za ta ce ai sashin da kika kawo ba daidai ba ne saboda haka, a'a, sai a duba shin abin da ta faɗa haka ne, akwai sashin doka da ya saboda za a ɗau wannan kawai a matsayin kuskure ne. To ni a fahimta ta, tunda wannan dokar ta bi ta ba wa shi Abba Kabir Yusuf damar da ya ce ko kuma izinar da ya ce ya yi da ita, to wannan dokar ta farko da ya kawo ta 1984 za a ɗauka kamar kuskure ne a doka, kuma wannan ba zai shafi abin da ya ba in dai abin da ya yin doka ta, wato kamar doka ta ba shi dama ya yi wannan abin da ya yi. To kaga kenan in ka duba waɗannan dalilan, ni ina ganin wannan bai shafi sake naɗa shi Sarki Muhammadu Sanusi ba. Duk da an yi kuskure wajen faɗar dokar da babu ita. Duk da yake na yarda cewa rashin dawo da wannan dokar, su a dokar in ka kula dokar 2024 sun so su dawo da ta 1984 amma bata dawo ba. Ina fatan bayani na na farko ya fito fili, kuma kamar yadda na ce, na san barista in yana da wani tsokaci a kai zai dawo idan na gama kawo abubuwa guda biyar da na ce zan kawo. Abu na biyu shine Ranar Alhamis da aka sa hannu a wannan dokar, daga ranar duka masarautun da ake da su guda biyar, sauran guda hudun nan gaba ɗaya sun rushe. Sannan daga ranar duk sarkin da yake a Kano a ranar ya ce shi sarki ne, ya rushe shi ma, babu shi. Daga lokacin da aka sa wa dokar hannu. Don haka dokar ta ce duk abubuwan da aka yi ƙarƙashin dokar 2019 mun rushe shi. Saboda haka da ya sa hannu, wannan abin ya rushe. Daga lokacin da ya sa hannu ya yi wannan jawabin, abin da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya faɗa cewa yanzu a Kano ba sarki, gaskiya ne. A lokacin da ya ce kuma an dawo da Sarki Muhammadu Sanusi, wannan dawowar ita ma ta yi a doka. To abin da ya sa nake faɗa wannan shine, sai da yamma sai muka ji labarin cewa kotu ta ba da oda. To a fahimta ta, daga lokacin da aka samu odar kotu, to duk abubuwan da aka yi bayan wannan, to su kuma wannan akwai lam'a a cikinsu. Lam'an nan za ta iya zama wasu za su ga cewa wato abin da aka yi haramun ne, ba daidai ba ne, wasu kuma za su ga cewa a'a, ai ba abu wasu ka'idojin doka ba, kamar yadda barista ya ce, waɗannan orders ɗin da aka bayar declaratory orders ne, wato kamar ayyanannu, ayyana abu aka yi. In kuma aka ayyana, to abu na farko da doka take so shine ka sadar da wadda ake ƙara da wannan takaddun ƙarar ko kuma wato odar kotu. Idan ya ka sadar da shi, to daga lokacin duk matakin da ya ɗauka, wannan matakin haramtacce ne. To ba a sadar da gwamnatin Kano ba, ko kuma kila an sadar da su a ranar Juma'a, amma dai ba su yi amfani da wannan ba. To in muka ɗauka an sadar da su, to dukkanin matakan da suka ɗauka wanda ya shafi aiwatar da wannan dokar daga lokacin da aka ba da odar kotu zuwa yau, waɗannan abubuwa haramtattu ne, lalatattu ne. To kaga kenan maganar oda, zan zo maganar halacci ko haramcin oda ko kuma mai kotun da sauransu, amma dai kamar.